Bahaushe ya ce tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da shirin tallafawa matasa sana'o'in dogaro da kai da nufin magance matsalar rashin tsaro a ƙasar. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya tabbatar da aniyar gyara tare da faɗaɗa filin wasa na Ahmadu Bello da ke jihar. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya naɗa waɗanda za su sanya ido tare da nuna wato tare da kulawa da yadda za a gudanar da rabon takin noman rani a jihar. Yayin da hukumar shirya jarabawar kammala makarantun sakandare a Najeriya, NECO, ta fitar da sakamakon jarabawar ɗalibai ta shekarar 2025. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Talata, 15 ga watan Sha'aban, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Fabrairun shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun shigo dare lafiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da wani shiri mai suna Save Nigeria Initiative, wani babban shiri na ƙarfafa matasa da koyar da su sana'o'in dogaro da kai, da nufin magance matsalar rashin tsaro ta hanyar bayyana tushe na zamantakewa da tattalin arziki. An ƙaddamar da shirin ne a cibiyar yaƙi da ta'addanci ta ƙasa da ke Abuja a ranar Talata. Cibiyar NCTC ce ke ɗaukar nauyin shirin tare da haɗin gwiwar ofishin babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin jin ƙai da rage talauci. Yayin da yake jawabi a gurin ƙaddamarwar, babban coordinator hukumar ta NCTC, Manjo Janar Adamu Laka, ya ce an tsara shirin ne domin ƙara inganta ayyukan tsaro ta hanyar saka hannun jari, haɗa kai da kuma samar da damarmaki. Laka ya ce shirin zai tallafa wa sama da matasa 11,000 daga jihohin Najeriya 36 da babban birnin tarayya Abuja. Kazalika ya ƙara da cewa wato samarwa da matasa damar zai taimaka wajen rage ayyukan ta'addanci da rikice-rikice a faɗin ƙasar nan. Babban mataimaki na musamman ga mai ba da shawara ta musamman kan rage talauci, Mrs. Dele Yakubu, ya ce shirin yana da alaƙa da shirin sabunta fata na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya ce za a sauya filin wasa na Ahmadu Bello da ke jihar Zamfara zuwa filin wasanni da motsa jiki na FIFA, wato da zai dinga ɗaukar nauyin gasar ƙasa da ƙasa. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da jami'an ƙungiyar kula da wasanni ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar na hukumar, Philip Shu'aibu, suka kai masa ziyarar ban girma a gidansa Kashim Ibrahim a yau Talata. Ya bayyana cewa an gina filin wasa na wato wasan ne tun a shekarar 1965, inda za a gyara shi baki ɗayansa tare da yi masa tsari na zamani. Gwamnan ya ce za a mayar da filin wasan mai ɗaukar mutane 32,000 fiye da yadda yake ɗauka a baya a yayin gyaran da za a yi masa. Gwamna Uba Sani ya yi alƙawarin cewa filin wasan na Ahmadu Bello zai ƙara inganta wato za a ƙara inganta shi ya kasance filin wasa na biyu mafi girma bayan filin wasa na ƙasa da ke Abuja. Gwamnan ya kuma yaba wa daraktan ƙungiyar bisa jajircewarsa da yadda yake gudanar da aikinsa. A jawabinsa, babban daraktan wato ƙungiyar ya ce aikin wato ya gode wa Gwamna Uba Sani bisa alƙawarin da ya yi na samar da ofishin ƙungiyar da zai kasance na shiyyar arewa maso yamma a jihar. A nan kuma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya amince da naɗin coordinatocin ƙananan hukumomin jihar a matsayin waɗanda za su sanya ido kan sayarwa da raba tallafin takin noman rani na shekarar 2026 nufin wato da muke ciki a faɗin jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan, Abubakar Bawa, ya fitar a yau Talata. Sanarwar ta bayyana cewa coordinatocin za su sa ido a kan sayar da takin zamani a ɗaukacin ƙananan hukumomin jihar 23 domin tabbatar da raba shi cikin gaskiya da kuma sayarwa a kan farashin da gwamnati ta amince da shi. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnan ya kuma umarce su da su tabbatar da raba takin a unguwanni 224 da ke cikin ƙananan hukumomin jihar, tare kuma da tabbatar da ganin an samu adadin da gwamnatin ta ware an baiwa mutanen. Ya ƙara da cewa waɗanda aka naɗa kuma ana sa ran za su tabbatar da ganin an sayar da taki a fili daidai da adadin da aka bayar da izinin kaiwa da kuma sayarwa ga manoma masu son saya. Coordinatocin da aka naɗa sun haɗa da Hayatu Alhaji na ƙaramar hukumar Isa da Honorable Abubakar Shamaki na Sabon Birni, Garba Moyi Isa wato Kabbe, Farfesa Mustapha Namakka Gudu, Dr. Bello Muhammad Raba Gada da Honorable Abubakar Buda wato Amanawa ƙaramar hukumar Illela, Injiniya Jafar Jega Tangaza, Jibril Moda Kasarawa Binji, Alhaji Bello Nasarawa Tureta, Honorable Bello Idris Tambuwal, Alhaji Shehu Ladan wato Silame da Farfesa Attahiru Sifawa Gwadabawa. Sauran sun haɗa da Atiku Liman Raba da Barista wato Gabdi Umar Muhammad Wurno, Farfesa Bayero Ahmad Muhammad Sabir wato Yabo, Dr. Rufa'i wato Rungumi ƙaramar hukumar Shagari, Farfesa MM Maishanu wato Kware, Alhaji Nura Dattijo wato Dange Shuni, Dr. Attahiru Isa Sokoto Wamako, Barista Muhammad Bello Bodinga, Aminu Shu'aibu Goronyo, Abubakar Shehu Wurno Sokoto ta Arewa da kuma Farfesa Bello Bada Sokoto ta Kudu. Sanarwar ta bayyana cewa naɗin ya fara ne nan take. Masu kallon mu, labaran daren kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Hukumar shirya jarrabawar kammala makarantun sakandare ta Najeriya NECO ta fitar da sakamakon jarrabawar kammala sakandare ta shekarar 2025 da ta gabata, inda sama da kashi 80 cikin ɗari na wato suka rubuta jarrabawar da kuma samun wato da suka samu maki 5 zuwa sama da ya haɗa da darussan Ingilishi da lissafi. Babban magatakarda kuma shugaban hukumar, Farfesa Ɗantani Ibrahim Wushishi ne ya sanar da sakamakon a ranar Talata a yayin wani taron manema labarai da ya gudanar a shalkwatar hukumar da ke Minna a jihar Neja. Wushishi ya bayyana cewa ɗalibai 96,979 ne suka yi rijista wato suka rubuta jarrabawar a faɗin ƙasar nan. Ya ce dukkan masu son duba jarrabawar su za su duba ta ne a shafin yanar gizo na hukumar ta NECO akan www.neco.gov.ng tare da yin amfani da lambar rajistar jarrabawar su. Ya ce kashi 51 wato kashi 50 51,000 828 maza ne suka rubuta, waɗanda ke da kashi 53,000 wato da ɗigo 46 a maki, wato yayin da suka samu maki mai kyau. Sai kuma mata da suka kasance 45,100 da wato da 156, suma inda suka kasance suna da kashi 46,000 da wato 46.56. A cewar sa, ɗalibai 93,429 wato su ne suka zauna a jarrabawar Ingilishi, yayin da ɗalibai 93,330 suka rubuta jarrabawar lissafi, inda suka samu nasara mai kyau a kan darussan. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta kama wani ƙasurgumin ɗan daba mai suna Auwalu Ali, wanda aka fi sani da Auwalu Ɗan Daba, a wani sumame da jami'anta suka gudanar a unguwar Ɗorayi da ke Kano. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Abdullahi Haruna Kiyawa, ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce jami'an 'yan sandan na yankin Ɗorayi ne suka kama wanda ake zargin mai shekaru 26 a ranar 31 ga watan Janairun 2026. Sanarwar ta ce Auwalu yana da tarihin haɗa kai da shirya ƙungiyoyin 'yan daba domin kai hari da yi wa mutane fashi da makami a Kano. Rundunar ta ƙara cewa jami'an sun kuma sake kama makamancin irin wannan a unguwar Sharaɗa, inda jami'an 'yan sanda suka samu kira bayan da wasu mazauna unguwar suka kashe ɗan fashi da makami da ake zargi, biyo bayan harin da ya kai wa wata mata tare da jikkata ta, inda aka garzaya da ita zuwa asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke Kano. Daga bisani kuma wani jami'in ɗan sanda ya bata gudunmawar jini don ceto rayuwarta. A yayin da yake yabawa aikin jami'an, kwamishinan 'yan sandan Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ya yaba da abin da ya bayyana a matsayin sadaukarwa da ƙwarewa, musamman bayar da gudunmawar jini da ɗaya daga cikin jami'an su ya yi. Rundunar 'yan sandan ta buƙaci jama'a da su sanya ido tare da kai rahoto ga ofishin 'yan sanda mafi kusa ga duk wani abu da suka gani wanda ya wato ba su yarda da shi ba. Wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane biyar da soji ɗaya a wani hari da suka kai a garin Zurak da ke yankin Bashar a ƙaramar hukumar Wase ta jihar Filato a wani hari da suka kai a ranar Litinin. Rahotanni sun bayyana cewa a yayin harin soji uku sun ɓace ya wato a yayin musayar wutar da maharan suka yi, inda rahotanni suka ce an tura sojin ne domin samar da tsaro a yankin sakamakon ci gaba da yin garkuwa da mutane da ake yi a yankin. Tun da fari maharan sun ƙona gidaje da dama a unguwar Sabon Gari da ke yankin Bashar, kafin daga bisani kuma su wuce zuwa Zurot. Haka zalika 'yan ta'addan sun shiga shaguna tare da sace kayayyakin abinci da wato da sauran muhimman kayayyakin amfani. Shafi'i Sambo, shugaban matasa a Wase, ya tabbatar da hare-haren biyu a ranar Talata, ya kuma ƙara da cewa an kai gawar sojan da aka kashe zuwa Jos a safiyar ranar Talatar nan. Shi ma wani mazaunin yankin, Jibril Isa, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce 'yan bindigar sun kai harin, lamarin da ya sanya al'ummar yankunan tserewa zuwa garuruwan maƙwabta domin tsira da rayukansu. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai Amina Abdulrahman Hassan ta taimaka wajen ganin labaran ya zo gare ku. Ni Khadija Ahmad Tahir na karanto nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.